Abubuwan da ya kamata ka sani idan kana so ka ji daɗin soyayyanka da budurwanka. Lokacin da kuke soyayya da mace, mace za ta gwada ka, za ta yi testing ɗinka. Wani lokaci tana kiranka kawai za ta zo ta daina kiranka. Wannan shine ake nufi pull and push. Za ta yi pulling, za ta yi amfani da method na pulling, za ta daina kiranka. Kuma in ka kira ba za ta ɗauka ba. Na farko, idan mace ta yi saurayi tana yin haka, amma yawanci gwaji ne ta gane cewa kai ne za ka ci gaba da kiranta. Wato tana so ka ringa chasing ɗinta. Tana so kai ne ka koma kana kiranta. To wannan test ne, gwaji ne. Idan ka failing wannan, in ka faɗi a wannan gwajin da ta maka, to ta karɓi ragaman soyayya, ta karɓi jagorancin soyayya, power ta karɓa, kuma ba za ta taɓa respecting ɗinka ba, ba za ta taɓa girmama ka ba. Da zaran ka koma kana ƙorafi, me yasa ba kya kira na, kin min laifi ne? Lafiya kuwa? You understand? Ka nemi ƙawayenta, ka nemi 'yan uwanta, kana ta hankalinka ya tashi, to ka yi losing frame, ka yi losing power a gunta. Ka yi losing masculine prime. You understand? A lokacin kuma za ta ji daɗi kana neman ƙawayenta, kana neman 'yan uwanta, me yasa ba ta ɗaukan wayanta? Abin da take so kenan. Yanzu ta ci jarabawa. The next target shine kai ne za ka ringa kiranta, ita ba ta kira ka ba. To kuma in an tafi a haka, kai ne kake kiranta, ita ba ta kiranka, to a hankali kuma za ta ji soyayya da take maka ya fara raguwa. Saboda ta koma ita ne namiji a soyayya. Ita ne take da ragaman ko kuma jagorancin soyayya a hannunta. To daga nan kuma za ta ji cewa kana son ta da yawa. Ita kuma mace ba ta iya handling soyayya ba idan kana son ta da yawa. In kana son ta da yawa, za ta ji kuma yanzu ta yi conquering naka, babu irin, me zan ce, babu irin missing ɗinka, ba ta missing ɗinka, kai ne kake ta kiranta, to za ta fara ja baya da kai. Kafin ka ce wani abu za ta yi dumping ɗinka. Saboda me? Ka zama too available, saboda kai kake chasing ɗinta, kai kake mata komai, za ta gaji da kai. Ta yi testing ɗinka, ta gwada ka, ka faɗi jarabawa. Ya kamata ka san wannan, very very important. Na biyu shine ba wanda mace take respecting kamar namijin da yake da emotional unavailability, emotional control, wanda yake iya riƙe kansa, wanda baya bayyana haushinsa, ba ta gane mood nashi, ya zama unpredictable, ta rasa gane kanshi. Misali, lokacin da mace ta yi testing ɗinka, ta gwada ka, ta daina ɗaukan wayanka, ta daina kiranka, sai ka zama very calm, ba ka nuna baka damu ba, oho, ka ci gaba da al'amuranka, ka nuna ba wani matsala, to kana iya controlling ɗin emotions naka. To mace tana respecting saboda controlling emotions nata, idan ta dawo za ta bi tsarinka, za ta bi dokanka. Saboda kai baka zama mutum da za a yi saurin gwada shi a tsorata shi kuma ya ji tsoro ba. You understand? Idan ta yi testing ɗinka ba ta yi nasara ba, to kai ne ka yi nasara. Amma in ta yi testing ɗinka ta yi nasara, you understand, shi kenan za ta ringa maka wani abu. Shi yasa za ka ga na uku shine, shi yasa za ka ga namijin da lokacin da yake soyayya yana paying ɗin mace abin da take mishi. Misali, kana yin mata kyauta ko yaushe, kana mata kyauta, kana yi mata abu ba tare da, she is not committed, she is not rewarding you. Misali, ba ta baka girma, ba ta kiranka, ba ta nuna maka soyayya, amma kullum kana siya mata kyauta, kullum kana ba ta kuɗi, kullum kana tura mata data, kullum kana tura mata kati, kana biyan buƙatunta, amma ba ta maka abin da take so. She is not committed. Ba ta nuna maka soyayya, ba ta girmama ka, ba ta maka abubuwa a soyayya abin da namiji yake so. Na ba ta yi respecting ɗinka ba. Za ta gani cewa kana so ka siya soyayyanta ne. Yawan kyauta a gun mace kuskure ne. Gara ka yi shi for a while. Never reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abun yabo, ka yaba ta. Idan ta yi abun kuskure, you understand, ka gaya mata kuskurenta. You understand? Idan ta zama committed, tana maka biyayya, tana girmama ka, za ka iya mata alheri. Amma in ba ta maka saboda, to me amfanin soyayyan da mace ba ta maka wannan abu, ba ta girmama ka, ba ta nuna maka soyayya, ba ta maka komai? Bai kamata ka yi mata wannan abubuwan ba saboda ka sayi soyayyanta. Sai dai ka sayi soyayyanta, amma she will never be loyal to you. Na uku shine abin da yake so ka sani cewa ba a siyan soyayya. Misali, ka zo ka samu yarinya, kana ta ba ta kuɗi saboda ta so ka. Yes, za ta so ka, amma temporary ne. Me nake nufi da temporary? Za ta nuna maka soyayya na wucin gadi. You understand? Saboda abubuwan da kake mata, she's loyal to abun da kake bata. Ran da wannan abun ya ƙare ko kuma baka bata, halinta zai fito. Za ta fara daina girmama ka, za ta fara daina damuwa da kai, za ta daina kiranka a waya, za ta daina nuna maka soyayya. Saboda me? Loyalty nata vested on abun da kake mata. To yanzu baka yi mata, halinta zai fito. So farko, kar ka gina soyayyanka akan wayansu abubuwa. Wannan ya zama na cewa daga baya Amma ba wai saboda wannan ne take so na ba. Kar ka zama na cewa saboda kuɗinka take son ka. Shi yasa za ka ga yawanci mai kuɗi baya gane cewa mace tana son shi. Ran da kuɗin baya nan sai ga halinta ya fito. You understand? So ya kamata wannan ka san wannan, very important. Na biyar, ya kamata ka san nan very important, shine in kana soyayya da mace, kar ka yadda ka bar tsarinka da dokokinka a soyayya. Kar mace ta karya tsarinka, saboda tsarinka ne zai sa ta girmama ka, ta bi ka, ta bi jagorancinka da doka. Hukunci, idan ta yi laifi ka hukunta ta, shine zai sa cewa ta bi ka, ta kalle ka a matsayin ɗa namiji. Idan ba ka hukunci, za ta a hankali za ta fara kallon ka a matsayin mace. To a hankali kuma za ta daina girmama ka, a hankali kuma soyayyan zai lalace. So ya kamata ka san wannan, very important. Ina da littafi guda bakwai. Ina da yadda za ka yi hira da mace ka bata dariya ka tsokane ta. Ina da dokokin soyayya. Ina da yadda za ka samu kwarjini. Ina da yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, soyayyan tazara, soyayya har aure, yadda za ka tare mace a hanya ka bi nambanta, sirrin mallakar mace, yadda za ka ba mace dariya, yadda za ka tsokane ta. Duk wanda yake so ɗauki namba na a sama ya min magana a WhatsApp, zan gaya mishi kuɗin littafin insha Allah.